Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ah, ka buɗe mana.
Wow. What? What? Masoyiya? Rolex ne fa wannan.
Original ɗin ma kuwa.
No, like seriously? Wow, gaskiya yayi kyau wannan. Masha Allah. Amma masoyiya, nawa kika siyi wannan agogon?
Masoyi, ka fan faɗi kuɗin fa kaman faɗa. Ba haka mun ba?
Eh, nawa dai kika siye shi?
250,000 na siya agogon.
250,000. 250,000. Haba masoyiya. Me yasa ba ki siyi ko na yar 100,000 ba, ki je ki ɗebi kuɗin ki ki siyi agogon 250,000?
Na san kana son abu mai kyau, shi sa na siya, kuma ai kyautatawa ce. Ni ma kullum cikin kyautata min kake, shi sa ni ma na kyautata maka.
Ai, masha Allah. No, like seriously, kin san me ya burge ni da wannan abin? Wato da kika tashi kyauta sai kika yi kyauta da abin da kika sani ina masifar so, agogo.
Na ji daɗi.
What? Masha Allah. To kin san me? Bari in miki addu'a. Allah Ubangiji, Allah kai ka ce abu mafi soyuwa a wajenka shine a sa bawanka farin ciki. Allah ka shaida, kaga dai baiwar Allah nan taka da ka bani ita a matsayin mata ta yi min abin da na ji daɗinsa yau fiye da yadda kalma zai faɗi. Allah Ubangiji, yadda ta yi min abin da na ji daɗin na, Allah ka saka mata da alkhairi. Allah ka bani ikon kyautata mata sama da yadda ta kyautata. Na gode baby, na gode masoyiya. Na gode, no, like seriously, kin min kyauta da abin da wato nake so. To kin gama, bari ki ga. Ai abin da za a yi ba ma zan bari ya kwana ba, sai na saka wallahi. A ba shi sai na saka, ai gwara in saka ɗin. Be. Wallahi gwara in saka yanzun nan ko zan saka wannan. No, like seriously, ai gaskiya Tun yanzu zan saka shi saboda in ji daɗi.
Yanzu.
To in ban, gaskiya ne. Oh.
Kayi kyau.
Irin Bari dai in sa shi ya kafa da kyau ɗin.
Eh.
Irin swag ɗin nan. Ya ne.
Kayi kyau.
Haka ɗin nan. Irin kana magana sai ka riga haka. Zan riga haka. Idan Habu abokina ya tambaye ni wai sai dan daga agogon, zan ce a to wannan ai ba agogo ba ne kawai. Wannan agogon masoyiya ne, ba kawai normal agogo ba ne. No, like seriously, thank you. Kin ji?
You are welcome.
Allah ya albarka.
Amin.
Na yi appreciating sosai. Kuma Haka ake so.
Haka nake so.
Ita su kansu mata su zama suna da irin wannan hangen nesa. Kin gane ne? Ba kullum kai a riga maka kyauta ba, ya kamata kai ma ka duba ka ga wanda yake maka kyautan ya cancanci cika yi masa kyauta. To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya.
Amin.
Allah ya baki abin da ya fi agogo, gidan aljanna kenan. Eh, Allah Ubangiji ya saka miki da gidan aljanna masoyiya.
Amin.
Eh, I will forever be grateful to you akan wannan. Thank you. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Thank you, thank you, thank you. Yanzu abin da nake so da ke. Kin san dai wardrobe ɗina ko? To a wardrobe ɗina ma sama sama. Nan za ki je ki ajiye wannan. Wannan ina jin special occasion zan sa na fara fita da shi saboda in yi wa ragowar abokanai na kuri in ce ni tawo matar ta siya Rolex ɗin 250,000. Ba kawai mata ba ce.
Okay.
Eh, mar'atu saliha ce. Ai, masoyiya.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Eh, zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai saɓanin haka.
Zaman aure.
Masoyi. Gas ya ƙare wallahi, ga ba kayan miya kuma yunwa nake ji.
To yanzu da wanne za mu fara, da gas ko kayan miya da ya kare?
A'a, yanzu da yunwar da nake ji za a fara. Wannan gaba ɗaya ya maida mutum, ya maida ni mayunwaciya kwana tsotso. Ha.
Bawan Allah kike faɗa haka saboda Allah? Yanzu wannan bawan Allah me ya sani banda cin abincin?
Ba ka gane ba ne, yunwa nake ji sosai ba.
To yanzu abin da za a yi, tun da yunwa ke ji, mu fara da yunwa? To abin da za a yi, ki je ki shirya yanzu. Zan ɗauke kin kai ki restaurant ki ci abinci. Idan kika ci abinci a restaurant, biya supermarket musu siya abubuwan da ba a da shi ko? Ana ga ɗauke shi ba.
A ka riƙe shi, shirya zan ya fi son ɗumin mutum. Zai tashi
To ɗumi kuma ni ma awa na fa kusan 2 ina zaune a nan da shi.
Dan Allah ka
Kira min Sadiya ki ce to ta karɓe shi. Yau Sadiya, gashi da Allah. Je ki kwantar da shi ne bacci. Ya hankali. Yawwa, bismillah. Yawwa. Kai, ni ma bari tashi biyan shirya yi ko.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yawwa. Ko da yake bari in yi mana oda ko? Bari in sa mana oda. Me za ki ci?
Kawai dai ko jollof rice ko wani abu dai, abin da ka samu.
Jollof rice ne miki?
It's okay.
It's okay? To ina zo. Hello. How are you? Please, fried rice. Jollof rice. Ah, ah. DJ?
Na'am.
Ya kike?
Lafiya kalau, ya gida?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah, me ke nan?
Wallahi daga school nake, to ban yi breakfast ba sai na ce bari in zo in yi nan.
Oh, okay, da ki koma gida is far.
Gida yayi nisa kuma sannan ina da lectures by 3 haka.
Gwara is nearby makarantar. To ya kike, ya gida?
Lafiya kalau wallahi.
Ya yau, ya sama hajiya?
Suna nan lafiya.
Da fatan lafiyar su kalau. Ina abokina Malam Umar kuma?
Yana nan.
To masha Allah. Ai ni ma da madam dina na zo za mu ɗan ci abinci. So mu je ku gaisa mana.
Tare kuke?
Eh, mu je ku gaisa. Masoyiya. Ga Khadija. Ina wani gift da na baki na wannan na sallah gift, Eid gift ɗin nan. To ai wannan Khadija ce take a wajen ta na siya. Kanwar abokina ce Umar. Kin san ai Umar abokina ko? Ba ya zo gida ba? To kanwarsa ce ai, baki ga kama ba? Eh.
Sani na wuni.
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
To ai, okay, how are you? Okay, it's even ready. Yes. Okay, keep it. Kika ce kika zo ci ba?
Eh.
A to ki joining ɗin mu mana. Zo, Zauna, zauna, zauna.
A'a, ai haka.
Zauna, zauna, zauna. Zauna maza. Thank you. Please, I will need another one plate of yeah. Bismillah, bismillah, zauna. Bari a kawo na ko ki fara da wannan, ni sai in jira a kawo. Ko?
Zan je cikin mota zan jira ka. Ka sa su min take away, na fasa ci a zan jira ka.
Take away kuma me ka maganin take away mana ana zaune lafiya. Mu ci mana.
No, na fasa ci, za ka iya cin wannan.
Ina jiran.
Masoyiya, masoyiya. Kinga kike damu haka take. Ta fiye kishi akan ɗan inda bai kai haka ba, amma kike damu, bari zan mata magana yanzu dawo da ita. Ki ji, feel free.
Amma sai na ga kamar ko ta yi fushi ne.
A kai ki da. Just feel free ki wannan, bari in je in mata. Wani gida ya biya.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Khadija. Da Allah ki haƙuri, ban so haka ya faru ba. Amma ki haƙuri. Eh, normally fushi ta yi, kuma na ma roƙe ta dai ta ce ba za ta dawo ba. Amma dai kar ki damu, wannan ba matsala ba ne. Ki zauna ki ci abincinki, wannan ɗin ma su yi miki take away. In kika tafi makaranta wataƙila ki buƙata ba sai kin ƙara dawowa nan ba. Ko?
Amma gaskiya ni ban ji daɗin yanayin yadda na ga ta fita ba. Ka san babu daɗi a ce ka zo ka samu miji da mata ta dalilin ka kuma a ce kai causing wani problem.
A kai bashi, ai mace ce. So it's normal in ta yi fushi dama. Eh, ba matsala, in kin je ki gaishe min da Hajiya ko?
Ba damuwa, insha Allah za su ji, a ƙara ba ta haƙuri dai.
A kai ki damu, kai ki damu, ai mace ce. It's normal. Eh, na gode sosai. Bari in miki payment ɗin.
Na gode sosai. Na gode sosai.
To, na yi making payment. A ƙara haƙuri ko? Ki gaishe min da Hajiya.
Ƙara ba ta haƙuri.
A ba damuwa, ba damuwa, kake damuwa.
To shi kenan, na gode sosai.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yawa, anti, sannu da zuwa. Tun ɗazu kin ga sai kiran ki nake ko? Wallahi tun ɗazu ya tashi sai kuka yake yi.
To ina ruwana, ki bar shi ya ta kukansa. Yunwa nake ji, ba da abin da zan ba shi yanzu.
Wallahi anti, abun tausayi, tun ɗazu yake kuka.
Sadiya, kin kurmance kin ji me na ce miki? Ni ma yunwa nake ji, ba da abin da zan ba shi. Yayi haƙuri shi ma.
Anti, ba kun je cin abinci ba? Ba ku ci ba?
Abinci muka je ci amma ban ci ba. Ki riƙe shi ya ta kukansa, in babansa ya zo ki bashi ya bashi abin da zai ci, dan ni dai ban da abin bashi.
To. Ya sannu da zuwa.
Yawwa. Ya an kai?
Wallahi tun ɗazu ya yake ta kuka.
Kuka?
Eh.
To ba yanzu ba su ta wuce ta shiga ciki ba? Me yasa baki bashi ba? Baki ba ta ci ba?
Eh, ta ce wa ita ma ba ta da abincin bashi. Wai ita ma bata ƙoshi ba bari ta bashi. Wai idan ka zo in baka kai ka san yadda za ka yi da shi.
To in ya da shi ne?
Haka dai ta ce in baka kai ka san yadda za ka yi da shi.
Ba. Ba. Dabe. Bawan Allah. Yaya.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Masoyiya. Wai wannan wani irin abu ne saboda Allah? Ya za a yi ki shigo a ce miki ɗanki na kuka? Saboda Allah kawai sai ki bashi ki wuto kawai ki zo ki zauna a ɗaki ki ƙyale shi a falo, in ma mutuwa zai yi mutu?
Bata gaya maka me na faɗa ba, ba ni da abin bashi. Ka nemi abin da zaka bashi ka bashi, yunwa nake ji.
Ba abin da ake bashi, ke ba mahaifiyarsa ba ce? Ni da kika ce a bani aje in yi masa me? Wannan fa ba daidai ba ne, duk abin da za mu yi wannan yaron bai da haƙƙi a kai, bai kamata ki riga sashi a cikin rigimar mu ba. A matsayin ki na uwa, dan me isa wani irin imani gare ki da zaki wuce kina ganin ɗanki yana kuka ki bai ki shigo ɗaki ki ce wai ba abin da kika ci? To mu mi masa ya kenan?
To ta yaya zan tsaya in ci abinci? Mun fita za mu ci abinci ka ɗauko budurwar ka kawo guri. Nan me zan tsaya in ci abinci a gurin? Ban ci abinci ba, yunwa nake ji, ka san me zaka bashi.
To ke waye hana ki cin abinci a gurin?
Ba wannan kishin naki ba ne na rashin hankali yasa kika tashi ka bar wuri kawai akan na ga kanwar abokina na ce ta zo ta zauna mu ci abinci tare, courtesy kawai a kyautata wa mutum, ciyarwa ba abu ne mai kyau ba, kawai sai ki hau kishi da ki wulaƙanta ni a gaban ta kawai ki taho, kuma yanzu ki zo ki riƙe wannan masu yaron nan ya shiga ciki. Wannan wani irin abu ne haka?
Hankali ka je kawai kun haɗa appointment ɗinku da yarinya, ka ɗauko ta ka kata saboda ka nuna mata cewa ka isa da gidanka. Kana da damar da zaka haɗa matarka da budurwarka su ci abinci. Kuma sannan kana expecting ina zauna ci abinci a wannan gurin. Ka san yadda za ka yi da shi.
In nuna mata na isa da gidana, Ami. In zauna mata na isa da gidana, ai auro ta zan yi ba in kawo ta ku gaisa ba. Ai shine isa. In biya kuɗin sadaki in auro ta in kawo ta shine isa. Ba in kawo ta ku ci abinci, me hikimar kawo ta wajen cin abinci ku haɗu tare, me hikimar sa a cikin haka?
Ko ma dai wace ce, ka san yadda za ka yi da wannan yaron.
Kin ga? Da Allah kar mu yi abin da durin mu zai ɓaci a banza. Na faɗa miki kada mu yi abin da ranmu zai ɓaci. Ki daina yin wannan shirman, ni ban da lokacin yin biye miki mun yi wannan shirman da za mu yi. Yaron ne yana jin yunwa, idan kina da buƙatar abinci ki tashi mu tafi mu je mu nemo abinci in baki, mu je mu siya miki kici. Sai da ki da danki. Na gaya miki sai da ki da shi, kake bar shi kuma yayi kuka wallahi. Idan kina da buƙatar abinci ne in bai ba ki ɗauke shi mu fita tare mu je mu nema abin da zaki ci. Amma bai da haƙƙi, yaro bai da laifi. Duk abin da ni da ke za mu yi, let him be out of this. Dan Allah dan Annabi. Kawai daga haɗuwa da yarinya kanwar abokina kuma kenan sai ki canza magana ya dawo wani abu daban, kuma yanzu you are trying to challenge me ki ce wai budurwata. Daidai ne haka? In za ki mun hukunci, ki mun hukunci akan based on facts mana, kin kama gashi nan. Ba ki kama ba, kawai zargi kawai sai ki hawo mun hukunci. Na faɗa miki ki san yadda yake da yake da ɗan ɗanki.
Zamana aure, zamana aure, zamana aure.
Islamic medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna godiya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da nan, za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyarmu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunanku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya, cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma, ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan Sarkin Aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar Ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta Ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata Don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi, ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada, Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Na? Ya kai.
Gashi ai ka gane wannan ko?
Eh, na gane.
Yawwa, abin da ka kawo min ne. Na gode, ka maida budurwarka da ta baka ka kawo. Maida mata.
Ba wani irin maganar budurwata. Na rantse miki da girman Allah akan banda alaka da yarinyar nan, babu wani abu da yake tsakanina da ita. Ki riga ɗauko magana ki dawo da shi, lalle sai mun yi rigima akan wannan abin. Saboda Allah, daidai ne wannan, masoyiya?
Masoyiya. Ai ni gara ka kira ni da sunana Aisha, saboda masoyanka suna da yawa a duniya. Ita na ban mata masoyiya, ni kuma sunana Aisha. Ka ɗauka ka mayar mata. Ba na buƙata, na gaya maka.
A nake cewa an daina ce miki masoyiya? To fine, duk wannan rigingimin da kike yi, kin fahimta? Ba ni san na maida miki saboda ban da alaka da yarinyar nan na nesa ko na kusa. Duk wannan abin da yake yi ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Ya kamata ki daina wannan rigimar. Yarinyar nan we met, kanwar abokina ne, na yi miki bayani over and over, kina ta dawo da maganar nan sai mun yi faɗa.
Ka fa daina raina min hankali. In ba budurwarka bace, ya za a yi ka ɗauko ta ka kata tebul ɗin da za mu ci abinci? Me alaƙar mu da ita? Dangin mu ce ita, yar uwan mu ce? Kawai daga ganin ta, kawai daga kaga farar yarinya, kaga budurwa, kawai sai ka ɗauko ta kata gurin cin abincin mu. Muna ci kana kallon ta. To ka ɗauka ka maida mata, bana buƙata.
Kina ji? Abin da nake so da ke. Idan ɗauko yarinyar nan da na yi nace ta zo mu ci abinci a teburin da muka zauna ne ya ɓata miki rai, Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Mu bar wannan magana. Dan ya Rasulullahi ki haƙuri.
Ka riƙe haƙurinka. Ba kuma wani abin ta da jijiyar wuya ba ne wani abin, ka ɗauka ka mayar mata, bana buƙata. Miƙo min shi. Ka ban shi ko in ban maka. Ba ni shi in tafi da shi falo. Ko in ban maka.
Gashi.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure.
Ya ina yini?
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya 'yan gida?
Alhamdulillah, duk kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Na kira Suleiman din ma ashe bai dawo ba.
Eh, bai dawo ba.
Gaskiya ne. To ai da yake issue din ma dai ba nasa ba ne, naki. Ina filinki wanda kika gada a wajen baba? Wanda lokacin da aka baki mama take ta magana cewar an baki guri inda dai ba magana ba kuma bai dace ba.
Sosai fa. Ban manta ba.
Cikin hukuncin Allah na je kewaya sai na ga mutane ana ta dudduba, ana ta auna aune. Nake cewa lafiya? Sai ake ce min ai masu sabis ne haka na network na waya suke auna, kuma sun ga gurin ya dace da su kafa sabis ɗin.
Na network dai service.
Ƙwarai kuwa. Sai na ce a'a, to ai ni ina da alaƙa da filin. Na je na ɗauko musu takardu, sun yi checking, sun tabbatar da cewar ina da alaƙa da mai gurin. To shine na zo na gaya miki, ya kike gani? Da za a yi? Suka ce to siya za su.
Ba haya ma siya za su?
To amma gaskiya da na duba sai na ga cewar siyarwar tafi. Hayar nan ba lallai ne, duk da dai ba irin haya ce irin tamu ta Hausawa ba. Abin da suka yi wa gurin kima naira miliyan 42.
Miliyan 42 fa yaya. Kai. Caɓɓe, amma dai yanzu ai ka amince kun gama magana. To ya abin yake, ya za a yi?
Yawwa, to ai yanzu kawai tunda in dai kin amince, yanzu magana ce kawai ta za su saka kuɗi. Don haka a wani account za a saka kuɗi?
Eh, to a sa a na yaya, tunda ka ga dai kusan komai yanzu na daina ƙarƙashin sa. A sa a na
Haka ne. To wani hanzari ba. To alhamdulillah. To bayan wannan, abin da nake so da ki, ina so in miki nasiha. Kin san su kuɗi in suka samu ba yanda ba sa canja mutum. Sukan saka girman kai sai wanda Allah ya tseratar, ko kuma su raba ka da aminanka, masoyanka, sai dai wasu wanda suka gani daga nesa suka ga hango kyallinka ka samu wani abu, sannan za su zo su rabe ka, wanda kuma dama wayannan ba masoyan asali ba ne ba, mafi akasari daga cikinsu. Don haka ina kira gare ki, kada kuɗin nan ya sa ki dinga yi wa Suleiman wani gani gani, kina kafafa, kina ganin cewar ke kin samu wani abun duniya. Wannan ba daidai ba ne ba. Da ƙawayenki da ƴan uwa dai ya kamata ki zauna da su lafiya kamar yanda baki samu kuɗin nan ba. Wannan kenan. Abu na biyu, ya kamata baba da kika samu wannan fili kika gada daga gare shi, ya kamata ki masa sadakatin jariya.
Kuma fa ka shawara.
Yawwa. Saboda kin san mafi akasari a rayuwa yanzu ba kasafai mutum in ya samu abin duniya yakan tuna da iyayensa ba. Musamman ba sa rayu. Wasu ma sai kiga bashi ma ya gagara su biya wa iyayensu. To wannan shine ya kamata a ce an yi masa sadakatin jariya, wanda ke ma kin ga cewar zai amfana daga cikin abin da ke ma duk da a gurinsa kika gada. To shi yasa kafin ki ji dumin kuɗin nan nake shawarta ki, ai magana ce ta gaskiya. Ki samu ko ki musu borehole ko kuma ki masa masallaci. Na fi ganin ma borehole ɗin zai fi.
A yi borehole ko tunda ka ga ruwa.
Ah, to masallaci shi sai an yi sallah ma sannan ke da
Sosai, wannan ko za a yi ta ɗiban ruwa.
To ina ganin dai za mu sannan kuma idan Suleiman ɗin ya zo shi ma ki daɗa shawartarsa, ba mamaki akwai abin da zai iya ƙara miki da shawara.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To amma ya ka ɗauki miliyan 2 a ciki. Ka sa min albarka.
Wannan ai cin hanci.
A'a, ba cin hanci wani. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yadda muka da shi zan gaya maka Allah ya yi.
Shikenan. Bari in tafi ko?
Wannan albashir.
Ai abubuwan da ya kamata.
Allah ya sauke ka lafiya.
Amin, amin, amin.
Kai, to yau ba zan bacci ba.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Masoyi.
Na?
Na yi keeping ɗin kawai ko? Ya haƙuri.
Ba da
Sorry. Barka maka.
A ki kawo, yunwa nake gani wallahi, zan fara.
Wai baka wai tun da ka shigo gidan nan yaya, baka yi wani notice ɗin happiness ɗina?
Wato in dai jollof rice.
Mun ƙware ko?
To ai ko bai rabe haka yake baki.
Ah. To ka san na zo na da mumsi ai. Muka manta a can garin take.
Gaskiya ne.
Yawwa. Wai masoyi, baka kula da yau farin ciki na ba irin na kullum ba.
Wallahi na kula.
Ya ha, ai to baka tambaye ni ba. Yanzu ruwa kake so in fara zuba maka?
Lemu, lemu, lemu.
Masoyi, kana ji? Ka tuna filin nan nawa? In mana fili na wanda na samu gado mana na baba. Ba mummy tana ta complain wai an je an bani fili a jeji, an bani fili a hayin ina, tana ta complain. Masoyi, filin nan yayi albarka. Ina gaya maka. Service ɗin MTN ne ya faɗa cikin fili na. Ci abinci kai dai. Sha lemo, sha lemo ka kware. Oya, oya, oya.
To ai wani abincin ma ba zai shiga ba yanzu. Ban gane.
MTN service.
MTN service ba.
Ka kwantar da hankalin ka, da saurin me kake yi? Yanzu dai ya gali ya same su. Ya nuna musu takardu tunda kaga shine guardians na su, yayi magana da su, an gama komai. Yanzu kawai batun tura kuɗi ne. Ka san nawa? Miliyan 42.
Nawa?
Miliyan 42. Eh mana.
Kinga. Be, ni fa ba na son irin wannan wasan. Miliyan 42 ba 100,000 ina zuwa dai. Yau na abincin da miliyan 42 ba 100,000 ba 42,000 ba ne.
Masoyi, na taɓa maka wasan kuɗi tun da muke ni da kai a cikin gidan nan? Ai ban taɓa maka wasan kuɗi ba. Wallahi da gaske nake maka.
Kinga. Allah kada wannan abin ki zo ki min wannan wasan. Daga baya ki zo ki riga ce min wasa kike yi ba.
Wallahi ba da wasa nake maka ba, da gaske nake.
Naira miliyan 42?
Sosai ma kuwa.
To kin san me nake so da ke? Ni yanzu wannan abincin na ƙoshi wallahi. Zan je bari dan tura ruwan nan.
Ka je ci abinci masoyi.
Wallahi Allah na ƙoshi. Miliyan 42 ba nan ba ne.
Ni kaina masoyi na ka ban ci abinci ba. Tun da ne girkin na kasa ci.
Ya zaki ci?
Murna da farin ciki ya hada.
Ni ma da ba kuɗi na ba.
Ai ni kawai yanzu ka san Hajiya ce, ka dinga lallaba.
Ranki shi daɗe. Allah shi taimake ki saraki. To ai baki sani ba. Ai dama Fulani ce ki.
Ai mana.
Ba na ce miki Fulani.
Kana kakan faɗa lokaci lokaci.
A ai daga yau Fulani sunan ki.
Kai.
Wallahi Fulani.
Baka wasa da kuɗi.
Fulani ce.
Baka wasa da kuɗi.
Allah shi taimake ki madam. Yanzu me yake so? Ba na son wasa ba, ki rinka amsa, an aka baka girma ka karɓa, ba a son wasa.
Allah.
Ranki shi daɗe, me yake so?
A ka jira kuɗin ya zo tukunna. In kuɗin ya zo zan faɗi me nake so.
Shikenan. Yanzu abin da za a yi, ai ba zama zan yi ba. Zan shirya, a zan je in nemi gali, ai zan nemi gali.
Ina kuma za ka? To ai ka jira, kai baka jin kunya, sirkin ka ne ba.
A to sai abokina ne ba. Tare muka taso ba, amini na ne.
Ai masoyi da kuɗi na Ya yi wanka da haka.
Zan je in ji me yasa ma bai fara kira na ya faɗa. A'a, bari zan je wallahi. Bari je in shirya.
Yanzu fita Duk ka buka ruɗe.
Eh, zan je in same shi. Eh, ana maganar kuɗi, ku da yake ku kullum kuna cikin gida ba ku san yadda kuɗi yake wahala a Najeriya ba ko?
Masoyi a nan ƙarfi da son kuɗin da je. To ai shi kenan. Kai jama'a, masoyi da kuɗi.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba kowa ya
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan Masturbation Cleanser Kit, maganin da yake mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga ƙanƙancewar gaba ta ɗa namiji, ko ƙarancin ruwan mani, ko tsinkewar ruwan mani, ko rashin ƙwayoyin aihuwa, ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali, ko ya haifar mai da takurewar gaba. Maganin Masturbation Cleanser Kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala shida zuwa bakwai a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani, duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauƙi tare da maganin Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar ƙasar Kamar, jira ya ƙare. Cibiyar Annur ta buɗe ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Debotik a cikin garin Garwa. Sai kuma inda muke da ofis a ƙasar Ghana, garin Kumasi, nan Ababo Number 2 gidan Sarkin Aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama, yamma da gidan Chief Imam kaɗan, a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja, inda muke da ofis a nan Life Camp Police Station kafin ka karasa nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, Ofis mai lamba 36 idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan ofis, saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja, Life Camp Police Station, nan Decent Shelter Plaza, number 36, hawa na huɗu, a nan muke insha Allah.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.